Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan tasha tamu ta Arewa Package TV, tasha da take kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood. Yau mun kawo muku bayani kan yadda marigayi Rabilu Musa Ibro ya yi aiki a gidan prison kafin kasancewar shi a matsayin fitaccen jarumin barkwanci. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafinmu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Kamar yadda kowa ya sani, da an ambaci sunan Rabilu Musa Ibro, to dukkan ma'abocin kallon fina-finan Hausa ya san wanda ake nufi. Ya kasance lamba ta ɗaya sannan babban jigo a ɓangaren fina-finan barkwanci. Jarumin wanda an haife shi a garin Ɗanlasan na jihar Kano a shekarar 1971. Mutane da dama sun san shi ne ta ɓangaren wasannin barkwanci. Ya yi fina-finai da dama wanda ba za su ƙirgu ba. Marigayin ya fara harkar ta wasan kwaikwayo ne tun lokacin da yake a makaranta shekaru da dama da suka wuce. A cikin fina-finan da marigayin ya yi da suka yi fice wanda har a yau mutane suna jin daɗin kallon su. Wannan fina-finai sun haɗa da fim ɗin Ibro Mai Dawa, Ƙauren Mata, Dodanniya, Jahilci Ya Fi Hauka da kuma fim ɗin Da'u wanda suka yi tare da marigayi Shu'aibu Ƙulu, wanda shi ma fitaccen ɗan wasan barkwanci ne a lokacin rayuwarsa. Mutane da dama ba su san cewa marigayi Rabilu Musa Ibro ya taɓa yin aiki a gidan bursuna wato Prison Service a shekarar 1991 kafin kasancewar shi a matsayin fitaccen ɗan wasan kwaikwayo. Marigayin ya rasu a cikin shekara ta 2014, rashinsa ya zama matuƙar koma baya ga masana'antar kasancewar har yanzu dai ba a samu wanda zai maye gurbinsa ba. Sai dai ana tunanin ɗansa wanda ake kira da Hanafi shine zai maye gurbin nasa a masana'antar. Hakan ya sa sauran 'yan wasan barkwanci suke faɗin cewa Ibro ya mutu kuma Ibro ya dawo. Amma ɗimbin masoyan marigayin suna ta tofa albarkacin bakinsu, inda wasu suke faɗin cewa ai ba zai taɓa kamo ƙafar mahaifinsa ba ta ɓangaren nishaɗantar da mutane. Wasu kuma suna masa fatan alheri kan wannan ƙuduri da ya ɗauko. Tun dai rasuwar marigayin ne harkar ta fina-finan barkwanci ta ja baya matuƙa, inda a yanzu wasu da dama sun bar harkar sakamakon jigon nasu ya kwanta dama. To a ƙarshe muna masa addu'a Allah ya ji kansa ya masa rahama, amin. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.